A yanzu yanzu, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fitar da wata sanarwa akan sabon ci gaban da ake samu a fannin ƙere-ƙere na ƙasar Rasha, inda shugaban ya bayyana cewa ƙasar Rasha ta samu sabuwar fasaha ta ƙera manya-manyan makamai waɗanda aka hana, ma'ana makamai waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ƙera irinsu, inda ya bayyana cewa suna ƙera wannan makaman ne domin kariyar kansu daga ƙasar Amurka. Shugaban na Rasha Vladimir Putin ya bayyana aniyar ƙasar Rasha cewa ta himmatu gurin ƙera deterrence weapons, ma'ana makaman hanawa, wanda ya ayyana su a matsayin wata ginshiƙin kariya ta ƙasar Rasha, inda shugaban ya bayyana cewa idan ƙasar Amurka ba ta amince da yarjejeniyar takaitar makaman nukiliya ba, wannan ba matsala bace ba a gurin ƙasar Rasha, tana maraba da kowane irin hukunci. Shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya bayyana wannan jawabi ne a gurin gabatar da wani taron tsaro wanda aka gabatar a babban birnin ƙasar na Moscow, inda ya bayyana cewa ƙasar Rasha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba gurin sakin jiki domin tabbatar da tsaron kanta daga gurin ƙasar Amurka. Shugaban ya bayyana cewa idan ƙasar Amurka ta yanke ba ta buƙatar tsawaita dokar ƙera manya-manyan makamai masu linzami wadda kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya shimfiɗa, ya ce wannan abu mai sauƙi ne domin ƙasar Rasha tana da matuƙar ƙwarewa da za ta ƙera dukkanin makaman da take buƙata domin kare kanta daga iyakokin ƙasarta. Shugaban na Rasha Vladimir Putin ya ayyana waɗannan makamai deterrence weapons, waɗanda izuwa yanzu ya bayyana cewa an himmatu gurin ƙera su, sun haɗa da ballistic missiles, makaman roka masu tsananin sauri, tare da wani makami da ya ambace shi a matsayin wani makami tushen tsaron sararin samaniya. A ɓangare guda kuma shugaban na Rasha Putin ya bayyana cewa ƙasarsa ta himmatu wurin ƙera waɗansu manyan makaman ballistic missile system wanda ya ayyana sunansu a matsayin makamai masu masaniya. Shugaban ya bayyana shirin ƙasar Rasha na sake faɗaɗa yiwuwar gina manya-manyan makaman ballistic missile system, ma'ana makaman nukiliya masu hankali, ma'ana masu iya sarrafa kansu da kansu. Masana game da harkokin tsaro sun bayyana damuwa akan wannan furici na ƙasar Rasha, tamkar yana haska cewa ƙasar Amurka a wannan lokaci bata wani yunƙuri na nuna cewa za ta ƙara sabunta wata yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kiranta New START, wacce yarjejeniya take takaita makaman nukiliya wadda kowace ƙasa za ta mallaka, wanda a ɓangaren ƙasar Rasha ta bayyana cewa ba ta da matsala idan ƙasar Amurka bata buƙaci sake sa hannu akan wannan yarjejeniyar ba, inda ta bayyana cewa ƙasar ta Rasha tana da dukkanin ƙarfin gwiwa da kuma fasaha da za ta ƙera manyan-manyan makamai domin tsaron kanta da kuma iyakokinta daga dukkanin wata barazana ko kuma farmaki daga ƙasar Amurka. An bayyana cewa yarjejeniyar New START ta fara aiki ne a cikin shekarar 2011 kuma za ta ƙare a cikin wannan shekarar da za mu shiga ta 2026. Sai dai akwai matuƙar wahala gurin ƙara rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar, kasancewar da dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Amurka biyo bayan yaƙin da ƙasar Rasha ke ci gaba da gudanarwa a cikin yankunan ƙasar Ukraine. A ɓangare guda kuma sabon takunkumin karya tattalin arziki wanda yake ƙara ta'azzara lamuran akan ƙasar Rasha sakamakon wannan yaƙi.